Alaƙarsa da Allah, to kuma menene ya rage masa mutunci? Babu abin da zai sa mutum ya samu mutunci dama irin da'ar Allah. Daga mutum ya fanɗare ya shiga wata hanya daban, to za ka gan shi ba shi da ƙima, ba a ambatansa, in a zancen sani ne ba a san shi ba, musamman wanda yake abin a ɓoye, yana ɓoyewa yana ɓoyewa, amma Allah ya sani. To Allah yana cire masa daraja da mutunci a idon mutane. Shi yasa da wahala ka ga mutumin da yake zina ta zama halinsa, luwatsi ya zama halinsa, ka gan shi yana da ƙima a idon mutane. Kullum tsammani yake kowa ya san laifinsa, sai riƙa ɓoye. In banda irin zamanin da muka shiga yanzu da abubuwan suka yi muni, munin da ya wuce ma irin wannan zancen da muke a zamanin yanzu, za a ga masu irin waɗannan laifuffukan har ƙungiya suke yi, suna bayyana kansu, suna taruka, suna neman haƙƙinsu. Ko ba haka ba ne? Kun ga munin ya kai muni, sun shiga cikin almujahirin, almujahirin bil fisqi, almujahirin bil ma'asi, masu bayyanar da fasikancinsu da saɓon Allah, bal wasu ma hadda alfahari suke yi. A ji tsoron Allah irin wannan abun. Yanzu irin kwanakin nan da muke ciki a wannan shekarun, a wasu garuruwa ana ba da rahoto yanzu a jihar nan tamu, ba zan faɗi sunan garuruwan ba, munin harkar luwatsi ta kai duk inda mutum yake tsammani ko fiye da inda mutum yake tsammani. Yau an kama wannan, gobe an kama wancan, a wannan wuri, a kaza a kaza, ana kai wa 'yan sanda kes ɗin, abin ya wuce iyaka. Kuma gwamnatoci suna umarnin a rage bankaɗa irin waɗannan abubuwan saboda yaɗawar yana ƙara tallan abin. Amma a ƙasa su can inda ake kai wa ƙara, abin ya kai ga su kansu suna kuka, suna kukan abin. Haka ya kamata don Allah a mai da hankali a gyara wannan rayuwar, a gyara wannan rayuwar, ya uwa musulmi. Yanzu irin yadda samari hankalinsu ya koma kan matsaloli guda biyu, babu abin tashin hankali irinsu. Duk inda Allah maɗauki musu baiwa da taron ɗan adam, kamar irin garin nan namu, Allah maɗauki ya masa baiwa da taron ɗan adam, ko ina ɗan adam ne, kowanne lungu, kowanne gida, Allah ya yi mana albarkar jama'a da yawa. To amma yanzu da harkar siyasa da harkar bal sun fi kowanne abu muhimmanci a rayuwar samari. Me yasa ne mu ne muka koma haka? Me ake so a yi a wannan duniyar? In mutum ba harkar bal za ka kawo masa ba, ba wata kima. Yanzu duk yara ƙanana, 'yan manya-manyan sun ɗauke su, ba zancen komai sai bal ɗin nan. Gashi ba iya ta ma aka yi sosai ba, amma kullum an matsa, ba ka da wani abu sai wannan. Wanda za ka samu 'yan kaɗan ne wanda zai ce maka ana bal ɗin nan, magariba ta kusa, a busa usur ɗin nan minti 30 kafin magariba ta yi, a tafi gida a yi wanka, a shirya, a zo gaban Ubangiji a yi sallar magariba. Wani saurayin rabansa da ya sallar magariba, la'alla sai wanda ba sa yin taron juma'a shi ne zai zo maka masallaci. Duk da yanzu ta zama ma har ma ran juma'a, amma duk ana yi ƙarfe 2 rana. Wani babansa ya aike shi ya yi ice, ya ƙi. Zo mu je gona, ya ƙi. Amma ana match ya tafi. Wani har magariba za a je ana yi, wani mitin ɗin ma a lokacin za a sa shi. Babu wanda ya isa ya mutane magana. Duk wanda ya faɗi magana a nan ya zama shi ne bai ma fahimci rayuwarsa ba. Wallahi a ji tsoron Allah ya samari. Ba ka da wata rayuwa da za ta amfane ka idan baka gyara tsakaninka da Allah ba. Wannan duk harkokin ka tambayi wanda suka yi su da, yanzu da kansu ba za su iya ba. Za ka zo lokacin da ba za ka iya waɗannan abubuwan ba. Kuma sannan ka duba ka binciko wani amfani ka samu a ciki a alaƙarka da Allah. Ba wani amfani da za ka samu. Amfaninsa ɗaya, wannan motsa jikin da kake ta ɓangaren lafiyar jikinka. Shi kuma za ka iya yin sa ta wata hanyar ba ta wannan saɓon Allah ba.
Akwai hanyar za ka gyara jikinka, ka kintsa jikinka, ka samu lafiya. Abu na biyu, harkar bin da ya shafi harkar siyasa, babu abin da mutane suka mai da hankali a kansa yanzu irin wannan, a saba tsakanin wa da ƙani, mai gida da ɗayansa, duka saboda waɗannan ra'ayoyin, wanda ana gama zaɓe an manta, shikenan kuma ya koma noma. Daga an gama zaɓe, mai ci ya ci, ya tafi inda ba sai ka ba ma za ka iya samun ganinsa ba. Amma kai kana nan kana ta sabawa da mutane a kansa. Ya kamata wannan shi ma don Allah ya ƙoƙari a gyara. Wannan al'umma tamu akwai alherai da yawa a cikinta, amma waɗannan abubuwan biyu da wasu, idan ba a mai da hankali ba, to za su jawo ƙarin wargajewa. Sannan ga tsabar saɓon Allah, wannan abubuwan na zinace-zinace da fyaɗe ga yara, yau an kama wani da wanci, yau an kama wannan da yarinya ƙarama a lungu wuri kaza a kango. Ga harkar luwaɗin nan tsakanin samari, wani baya tunanin aure, ba zancen cewa wata rana zai samu halin da zai aure, ba ma ya zancensa kwata-kwata, ya koma wannan ita ce hanyarsa. Wani an san shi ma aikinsa kenan, ba wanda ya isa ce masa komai. Da mai irin wannan abun ai ba mai kula shi duk gari, duk wanda aka ce mai irin wannan ne, tsoro kake maka gaisa da shi. Amma yanzu ka gani kamar wani abun alfahari. Wallahi a ji tsoron Allah, Allah baya barin irin waɗannan abubuwan. Allah na cire albarka a garin da irin wannan abu yayi yawa. Ai ta tsabar talauci, tsabar rashin haɗin kai, tsabar rashin zaman lafiya, kashe-kashe, haura gidaje, sace-sace, duk gashi nan sun mana yawa, sun addabi mutane. Ga rashin albarkar 'ya'ya, ga rashin kunya tsakanin 'ya'ya da iyayensu, babu mai ganin kimar kowa. Duka wannan yana cikin tasirin zunubi. Idan mutum ya turbuɗe kansa dama cikin harkar zunubi, ya masa kanta, to la irin abin da zai gani kenan. Amma idan mutum ya ƙoƙari ya gyara zuciyarsa, ya kintsa alaƙarsa da Allah, to anan zai ga amfanin rayuwarsa. Allah tsare mu. Fa murtakibu.